Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta tattauna a kan yiwuwar kawo ɗan wasan baya Matthijs de Ligt filin wasa na Old Trafford a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazaran nan. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich tana a shirye domin ta karɓi tayin sayar da ɗan wasan bayan na ƙasar Netherlands. A nan kuma, a wani furci da ya yi, ɗan wasan gaba Nico Williams ya yi magana akan makomarsa. Ɗan wasa Nico ya ce, "Na riga na faɗi cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao ita ce gidana. Na sabunta kwantiragina da ƙungiyar kwanan nan. Ina matuƙar farin ciki a ƙungiyar," in ji ɗan wasan, kamar yadda jaridar Radio Gazette ta bayyana. Tun da fara da yi, ɗan wasa Nico Williams ya yi wannan furcin ne bayan da rahotanni da dama ke alakanta ɗan wasan da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a lokacin nan da ake fafata gasar European. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar Al Hilal ta ƙasar Saudi Arabia na duba yiwuwar yin wani abun mamaki a ƙoƙarinsu na neman siyan ɗan wasan gaba Alejandro Garnacho daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a lokacin bazaran nan, kamar yadda rahotanni suka bayyana. An bayyana cewa ƙungiyar ta gasar Saudi Pro League ta ƙasar Saudi Arabia tana matuƙar son matashin ɗan wasan gaban na ƙasar Argentina, sai dai hakan zai zama da matuƙar wuya, musamman idan aka yi duba da burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a kan matashin ɗan wasan nata. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta ta gasar Serie A tana dab da cimma yarjejeniya ta ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton akan cinikin ɗan wasa Ben Godfrey. Ana sa ran kammala komai a cikin sa'o'i masu zuwa. An bayyana cewa cimma sharuɗan sirri tare da ɗan wasan ba matsala ba ne, saboda ɗan wasan yana son yin ƙaura daga gasar Premier League ta ƙasar Ingila zuwa gasar Serie A ta ƙasar Italiya. Atalanta sun inganta tayinsu, yanzu tayin nasu ya kai kusan euro miliyan 9 da ƙarin euro miliyan 1, a cewar jaridar Sky Sport. A nan ma dai an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na ƙara matsa ƙaimi domin neman siyan ɗan wasan tsakiya Khéphren Thuram mai shekaru 23 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta OGC Nice. Fahimtar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da ɗan wasa Khéphren Thuram shine su ƙulla kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2029 tare da albashin da ya kai biyan euro miliyan 6 a duk kakar wasa. Ana ci gaba da tattaunawa tsakanin ƙungiyoyin biyu gami da kuɗin musayar ɗan wasan, kuma suna neman kammala yarjejeniyar nan da mako mai zuwa. A hukumance an kuma tabbatar ɗan wasa Ian Maatsen ya rattaba hannu a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa a cikin sa'o'i 48 da suka gabata. An bayyana cewa ɗan wasan ya sanya hannu kan kwantiragin shekaru 6 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a kan fan miliyan 37.5. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa sun rattaba hannu kan dukkan wasu takardu domin cinikin ɗan wasa Douglas Luiz. An kammala gwajin lafiyar ɗan wasa Douglas Luiz a matsayin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus a sansanin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brazil. An bayyana cewa ɗan wasan tuni ya sanya hannu kan kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2029. Haka zalika an bayyana cewa 'yan wasan da suka hada da Samuel Iling da kuma ɗan wasa Enzo Brescia sun kammala gwaje-gwajen lafiyarsu a matsayin sabbin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus tare da ƙarin euro miliyan 28 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus za ta biya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. A nan ma dai an kammala komai. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina ta amince da ɗaukar ɗan wasa Moise Kean da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Yarjejeniyar cinikin ta kasance biyan euro miliyan 13 da ƙarin da zai kai jimillar euro miliyan 15, kuma tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta amince da hakan. An bayyana cewa ɗan wasa Kean zai rattaba hannu a kan yarjejeniya ta dogon lokaci da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina. A nan ma dai, a wani furci da ya shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli De Laurentiis ya gana da ɗan wasansa Khvicha Kvaratskhelia da wakilinsa a Jamus.
Saƙon shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ga ɗan wasa Kvaratskhelia ya fito fili zahiri, inda shugaban ya bayyana cewa babu wani shiri da zai sanya mu barka ka bar kulab ɗinmu a lokacin wannan bazarar, saboda muna ɗaukar ka a matsayin babban ɗan wasa ga kocin mu Conte da kuma kulab ɗinmu. Bayan gasar Euro, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli za ta aika wa ɗan wasa Kvaratskhelia da sabon tsarin tayin kwantiragi. A nan kuma ɗan wasan gaba Ferran Torres ya yi magana game da makomarsa da kuma alaƙanta shi da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. Ɗan wasa Torres ya ce, "Zan ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a kakar wasa mai zuwa." Ya ƙara da cewa, "Ba wai kawai ina son in ci gaba da zama a nan bane. A'a, tabbas zan zauna a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona," kamar yadda ya bayyana wa jaridar RC1. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton na sha'awar siyan 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United guda biyu, wanda suka haɗa da Victor Lindelof da kuma Aaron Wan-Bissaka, kamar yadda jaridar Talksport ta bayyana hakan. Ga wata babbar dama, kamfanin sayar da kayayyaki na Ali Raps Unguwa Uku zai ba ku damar sayi tare da samun dukkan wasu kayayyakin wasa originals, tun daga kan takalman wasan ƙwallon ƙafa, rigunan 'yan wasa, safunan wasanni, kai hatta ita kanta ƙwallon da ake bugawa, tare da sauran kayayyaki na ƙwarai. A tare da Ali Raps Unguwa Uku za ku samu riga originals ta Al-Nassr da Inter Miami, irin wadda gwarzayen 'yan wasan ƙwallon ƙafa Cristiano Ronaldo da Lionel Messi suke sanya a ƙungiyoyinsu, amma originals. Za ku samu kowace iriyar riga ƙungiyoyin Real Madrid, Barcelona, Manchester United, Arsenal da dukkan waɗansu manyan ƙungiyoyin da ke faɗin duniya. Bugu da ƙari, za ku samu kowane irin takalmin wasan ƙwallon ƙafa ne, musamman original. Za ku samu ƙwallo wadda ake kira da Top Pro, ƙwallo mara ɗinki, da kuma ƙwallo original Puma. Wai shin kuna son ku sanya jersey a jikinku? Ku ga abokanai kowa yana nuna ku ana cewa, "Kai dan Allah, a ina ka siyo wannan original ɗin rigar ne?" Wai to, a ina za mu same ta? Kawai ku sayi jersey daga gare mu. Ga dukkan mai buƙatar kayan mu, kawai ya ɗauki lambar Ali Raps Unguwa Uku, 08167372737 domin ya yi masa magana a kan dandalin WhatsApp. A kowane gari kuke, za mu iya aika muku da kayanku a cikin awa 24 da ikon Allah. Hausawa na cewa arha ba ta ado, kuma sayan na garmai da kuɗi gida. Ku zo mu ba ku original jersey wadda sai dai ku gaji da ita, ku bar wa 'ya'yanku su gaje ta. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.